أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kalli zazzafan firraƙu insha Allah, sirrin firraƙu ma'ana raba soyayya. Insha Allah akwai soyayya da zaka ga shi saurayin ɓata gari ne insha Allah. Ita kuma yarinyar mutuniyar kirki ce insha Allah, ana so a farraƙa su, a raba su insha Allah. Bi iznillahi ta'ala, saboda akwai tarayyar da bata da amfani kwata-kwata. Insha Allah, shi yasa iyaye mata ku riƙa dubawa ku tabbatar, iyaye maza kuma ku riƙa dubawa da dogon nazari ku tabbatar da cewa wanda za ku ɗauka ku ba 'yarku a matsayin aure mijinta na aure ya kasance mutumi ne na kirki insha Allah, ko wanda ake sa ran cewa zai natsu akan abin da yake yi. To wannan karatu namu ya shafi raba soyayya insha Allah. Duk ƙarfin soyayya, duk ƙarfin tarayya, bi iznillahi ta'ala inda aka gabatar da wannan aiki, to insha Allahu za a samu nasara bi iznillahi ta'ala ta hanyar raba su. A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A wannan babban sirri insha Allahu ana samun ganyen tumfafiya. Kuma sannan ana aikin na tsawon kwana 3 insha Allah. Ganyen tumfafiya in aka samu sai a rubuta wannan yadda yake haka za a rubuta. Insha Allah sai a saka sunansa a ƙasa nata a sama, ko kuma sunan shi a sama nata a ƙasa. Insha Allah idan aka saka suna a sama nashi a ƙasa tsakiya kuma sai a ja layi. Ma'ana na idan gwalo tawadar sai a ja layi haka, a ja sanda tsakiya, sunan nashi ya kalli can, wannan kuma ya kalli ƙasa. To haka ake saka sunan insha Allah. Daga nan sai a nannaɗe wannan ganyen. In aka nannaɗe shi aka sa zare aka nannaɗe aka ɗaure yadda ba zai warware ba. To insha Allah haka za a yi. Sai a jefa a wuta. Bayan an yi alwala sai a jefa a wuta, sai a riƙa karanta makisina fihi abada. Falfariƙati farƙa makisina fihi abada. Falfariƙati farƙa makisina fihi abada. Haka za a yi insha Allah, ana yin 888. Yau a yi, gobe a yi, jibi a yi, kwana 3 sai a samu abin yanka baƙi sai a yanka insha Allah. Ana yankawa insha Allah za su rabu. Za a sha mamaki ta wata hanya wadda ba ma wata wani dalili ba ne ba mai ƙarfi, za a rabu insha Allah na har abada. Kuma ba wanda zai ƙara jin shauƙi ko soyayyan wani a cikin zukatan su biyu insha Allah. Ta yadda ake gabatar da aikin nan kenan. Idan mutum yana so mu gabatar masa da shi duk inda yake a faɗin duniya kamar Kamaru, Togo, Nigeria, Liberia, Libya, Saudi, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, South Africa, Abu Dhabi da sauran ƙasashe, to ya tuntuɓe mu ta WhatsApp insha Allah. A daure a yi mana subscribing, sannan kuma a yi mana liking, sannan a yi share ɗin wannan gagarumin attajirin sirri. Mun gode.